Kana kiran ba. Wai ko in kula an muntsini kakkausa. Bai ji ba, ba abin da ya shafe shi da abin da kake. Kuma inda ma a nan matsalar ta ƙare, wallahi summa tallahi da sauƙi, amma bala'i shine sai in an tashi alkiyama. Za a tsayar da kai da shi shehun, kai da kai roƙe shi, Allah zai tambayi shehun, kai ka sa su su roƙe ka ba ni ba? A antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil? Ko kuka batan man da bayina waɗannan, ko su ne suka fitsare kafa su? Allah ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tara mutane a filin tashin alkiyama, duk soyayyar za ta rikida ta zama kiyayya, kuma za su butulce musu ce wallahi ba mu muka sa ku ba. Lokacin da ka je kabarin wani kana roƙon fetur ya sako, ka gan shi? Shi ya ce? To amma kar ku ɗauka da yawa daga cikin shehunan nan ba su suka sa ai wannan aikin ba, wallahi su suka sa mafi yawancin abin da ake yi na wannan shirka. Yanzu a cikin Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, wai ake faɗa cewa duk lokacin da musiba ta same ka ba Allah zaka kira ba, ka kira Shehu Tijjani. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zamil amri. Wai idan ka shiga bala'i kawai ka ce Shehu Tijjani. Duk lokacin da wata musiba ta same ka kawai ce Shehu Tijjani. Kuma a yanzu ba a hakan? Wallahi da ido na ba labari aka bani ba, na ga wani takwarkwashashen tsoho yana jan gindi, amma yana ya Jilani ya Kailani, ya Jilani ya Kailani, ba Allah yake kira ba. Na tausaya masa, nace an cuci wannan dattijo, an cuci ƴaƴansa. Haka zaka ga a da kafin sunna ta zo ta yi musu hayaki ta fatattace su. Addu'ar da suke koya wa mata a wajen naƙuda, mace fa tana naƙuda, wanda mata suna faɗa in kina naƙuda ƙafarki ɗaya tana duniya ɗaya tana lahira, amma a rinƙa wai sidi zo da kanka ba saƙo ba. A madadin hasbunallahu ni'mal wakil, wanda wannan shine abin da manzo Allah ya koyar in kana cikin fargaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta, take Allah ya maida wutar ta zama sanyi. Ita ce abin da sahabbai suka faɗa a ranar yaƙin Badar, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma da wayo da wayo sun ture Allah, sun hau kan kujeran sun zazzauna. Wannan ne idan ka ce kar a yi sai su ce maƙiyin annabi ne kai, saboda sun ɗauki matsayin Allah sun ba kansu, sun ɗauki matsayin Allah sun ba wa shehunnansu. Yanzu kamar yadda na faɗa yau a huɗu ba jiya jiyan nan na gani wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya yake cewa wai a waje uku Allah ya kira annabi da sunan Allah. Kuma shi ne fa ba a daɗe ba ya ce su Shehu Ibrahim shi ne annabinsu. To kaga idan ka yadda Allah ya kira annabi da sunan Allah, to su kuma a wajensu Shehu Ibrahim shi ne annabin. To yanzu waye Allah kenan? Shehu Ibrahim. Saƙon fa kenan, ba wani abu sama da wannan. Domin suna da ƙa'ida, duk abin da aka ba annabi da sunan mu'jiza, to Shehu yana da ita da sunan karama. Kullu ma sabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa sabitun lil wali karama. Da haka idan yanzu sufi ya zo ya ce maka ai annabi ya san gaibu, to ana tafiya zai ce maka Shehu ma ya sani. Bambancin na annabi da na Shehu kawai na Shehu sunansa karama, na annabi sunansa mu'jiza. In ana nan ana nan Shehu ya zo ya ce maka ai annabi ya yi Isra'i da Miraji, sai ya ce wannan mu'jiza ce. Ana nan sai ya ce Shehu ma ya yi, amma tasa karama. Ba wani abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Shehu Tijjani ya ce ai masa ko aka yi masa dan ya zama kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan a cikin wannan ayar akwai ladabin addu'a da zikiri, ba a ɗaga murya. Yau ina zakirai, duk da an ce mun wani shehi, wani daga cikin malamanmu yake ba mu labari, ya ce wata rana sun je aikin haji, ana zaman Mina, sai ga wani babban shehun ɗariƙa ya zaro carbinsa, amma yana wuridinsa a hankali cikin natsuwa. Sai ce masa, ala gafata malam, ya kake wannan?
Kuma ga su can mabiya an sa su suna dukan ƙirji suna ihu, sai ce ya zan da su sun zama mahaukata, bayan fa shi ya haukata su. Kwanan nan na ga wani shehi yana cewa ai ba laifi in an yi kiɗa an yi rawa da sunan Allah. Ubangiji ya ce anni fa inni qarib, ni a kusa nake. Wanda yake kusa yana buƙatar ka ɗaga masa murya? A hadisi manzo Allah ya ce da sahabbai arbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Daka ya kai zakiru, inda gaske zikirin kake, ba a da buƙatar sai ka ɗaga murya, ba a da buƙatar sai ka daki ƙirjinka, ba a da buƙatar sai ka yi ihu ka yi tsalle. Bal wannan duk yana cin karo da ladubban zikiri. Yi a sauƙaƙe shi yake nuna ladabi. Duk wanda zaka ɗaga masa murya alama ce ta rashin me? Ladabi. Ba wanda kuma ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah, shine a kira shi da murya me? Ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa. Duk wanda kake kiransa kana tsalle kana tumuwa alama ce ta rashin ladabi. Ba kuma wanda ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah. Da haka bai dace ka kira Allah kana tsalle kana tuma ba. Yau daga wannan aka fara, tun ana dukan ƙirji aka zo ana sa kalangu, aka zo ana alkafura. Kai wani zikirin ma da na gani ba wai sunan Allah ake ba, shinkafa shinkafa da taliya, wai shi ma zikiri ne. Wallahi bid'a an cuci mutane, an cuci mutane, an cuci mutane. Allah ka raba mu da bid'a. Da haka Ubangiji ya ce fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A larabci akan ce rashada yarshadu ko rashada yarshidu, rashadan wa rushudan, duk ana faɗa. Da haka la'allahum, dan tabbas ta hakan ne yarshuduna za su shiryu. Kalmar la'alla a nan littahqiqi la litaraji, tana nuna tabbas. Tabbas in kuka yi haka za ku samu shiriya, in dai za ku kiyaye ladubban addu'a, ladubban bautar Allah, in dai za ku rinka kiran Allah da ladabi, in dai za ku rinka kiran Allah kai tsaye ba kwa biye biye, to la'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Ashe akasu bil aksi tamaman, in dai ba za ka kiyaye ladubban addu'a ba, in dai ba za ka bi tsarin da shari'a ta tanadar ba wajen abautawa Allah, in dai za ka rinka roƙon wani a madadin Allah, kowaye wannan wani, to wallahi la tarshudu, ba za ka taɓa shirya ba. Domin Imamu Qatada ya ce la'alla minallahi wajiba, duk inda kaji Allah ya ce la'alla to yana nufin tabbas, kamar yadda ya ce la'allakum turhamuna, tabbas za a yi muku rahama. An gane ko? Ba ana nufin wai tayu a yi muku tayu ba za a yi muku ba. La'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Da haka la'alla minallahi wajiba. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa hadisi ne kudusi ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina duk inda bawa na ya zace ni, kuma ni ina tare da shi idan ya kiraye ni. Da haka duk lokacin da ka kira Allah, Allah zai amsa maka. To amma da sharadi ka kiyaye ladubban addu'a, ka kiyaye ka'idojin addu'a, to sannan kuma ka yi wa Allah abin da yake so, ka guje yi masa abin da baya so, to wannan yake sa Allah ya amsa addu'arka. Ubangiji ya ce kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, kace Allah ba ruwansa da ku ba dan addu'arku ba, ma'ana ba dan bauta masa da kuke ba, wanda yana daga cikin bautar shine roƙonsa da kuke yi ba tare da haɗa shi da kowa ba. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce idan muka lura da waɗannan ayoyin kamar suna nuna duk wani mai addu'a Allah yana karɓa, kuma kowace iriyar addu'a Allah yana karɓa. Domin ya ce ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran mai kira, kenan kowane mai kira. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To malamai suka ce ba haka ba ne ba. Ana nufin Allah yana amsa kiran duk mai kiran da ya cika ka'idojin kira. Amma ba kowane mai kira ba. Domin waƙi ya nuna akwai mutanen da da yawa suke addu'a Allah baya karɓa saboda sun saba wasu ka'idoji. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Kaga kenan akwai wanda ba amsawa.
To haka nan ba kowace addu'a ake amsawa ba. Akwai addu'a da mutum zai yi Allah ya ki amsawa saboda ta saba ka'ida. Ta saba ka'ida. To sannan malamai suka ce kuma amsawar tahtal mashi'a, sai fa Allah ya ga dama. Domin a wata ayar ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah shi yake yaye muku damuwoyinku in kun roke shi in ya ga dama. Ashe kenan tahtal mashi'a.
Na'am.
To da haka dai mu lura da kyau, kada wani ya ce yayi addu'a Allah bai amsa masa ba, kuma aya ta ce ujibu da'awatar da, idan haka Qur'ani ya kuskure. A'a, kai ne ka kuskure, kai ne baka fahimta ba. Qur'ani bai kuskure ba. In ka cika sharuɗa da ka'idoji Allah zai amsa maka.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana amsa wa ɗayan ku addu'a da ɗayan abubuwa guda uku. In dai ka cika ka'idojin addu'a kai addu'a, to sai Allah ya amsa, sai dai ɗayan uku. Ko ya amsa maka nan take, ko ya jinkirta maka sai nan gaba, ko ya yaye maka wata musibar, ko ya kankare maka wani zunubin a madadin biyan buƙata.
Na'am.
Tayu kana da wani zunubin da in ka mutu da shi wuta zaka, to sai ka nace kana ta addu'ar Allah ya maka wani abu, to shi Allah saboda rahamarsa da jin kansa sai ya ga da ya baka wannan abun yanzu a duniya kuma ka je lahira ya kama ka, wanda ya hana ka a duniya in ka je lahira sai ya yafe maka zunubin ka sai ka shiga aljanna. To Allah yana yin wannan. Da haka dai in dai mutum ya cika ka'ida to Allah zai amsa masa. Allah madaukakin sarki ka amsa mana. Bal yastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai Allah ya ce me?
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Mala ya ce thumma raja'a bina siyaqu ila al-kalami ala sawmi. Sai kuma zance zai sake dawowa zuwa gare mu ta fuskar maganar azumi. Wa tamamu ahkamihi, da kuma cika makin bayanai na hukunce-hukuncen azumi. Domin kamar yadda na gaya mana daman ita wannan aya ta wa idza sa'alaka ibadi an tsarmo ta ne tsakiyar maganar azumi. Baya an yi maganar azumi gaba ma za a ci gaba da yi, sai aka kawo ta tsakiya. Hikimar dan a nuna maka alaƙar azumi da addu'a. Lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. To da haka yanzu za a sake komawa ci gaba da magana akan azumi. Faqala, sai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. An halatta muku dararen azumi dan yin kwarkwasa da iyalanku. Lafazin uhilla an halatta, fa'ili ne, fi'ili ne mabniyin lil majhuli ala ma lam yusamma fa'iluhu, ba a ambaci wanda ya halatta ba sai aka ce an halatta. To amma kowa ya sani wa yake halattawa? Allah. Wa yake haramtawa? Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihuna. Da haka Allah kaɗai shi yake da ikon ya halatta, shi yake da ikon ya haramta. Hatta annabawa ba su da ikon halattawa ko haramtawa. Suna su kawai shine su isar. Idan Allah ya ce kaza halal ne su gaya wa mutane, kaza haram ne su gaya wa mutane, amma ba su da ikon su a kankin kansu su halatta ko su haramta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, Allah ya ce dan me? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtagi maradata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allah lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim. Da haka hatta annabawa ba su da ikon halattawa ko haramtawa. Kadai mai ikon halatta da haramta shine wa? Allah. Sai dai annabawa ta hanyar su ne kadai ake samun labarin halal da labarin haram na Allah.
Da haka da aka ce uhilla, an halatta, wa ya halatta? Allah. An halatta muku lailata siyami, daren azumi. To wannan ya nuna da rana kenan babu dama ga mai azumi ana azumi yayi kwarkwasa da matarsa. Me ake nufi da arrafas? Wasu malamai suka ce rafasu shine jima'i, saduwa da mace. Da haka da rana ga mai azumi haramun ne ya sadu da mace. Amma wasu malaman suka ce a kalmar rafasu tana nufin kwarkwasa. Kwarkwasa shine dukkan wani magana ko wani aiki da zai motsa sha'awa tsakanin mutum da mutum, musamman tsakanin mace da namiji. Domin Abdullahi dan Abbas ya ce kwarkwasa ita ce magana tsakanin mace da namiji wacce ta shafi abin da ya shafi sha'awa ko motsa sha'awa. Yanzu da namiji da namiji suna magana amma ta motsa sha'awa, to wannan batsa suke yi. Mace da mace suna magana ta motsa sha'awa, batsa suke yi. Amma mace da namiji suna magana akan abin da ya shafi sha'awa, to wannan kwarkwasa suke yi. To ita kwarkwasa tsakanin miji da mata ta halatta a wani lokaci, bata halatta a wani lokaci ba, duk da matarka ce. Idan da rana ne cikin watan azumi, to ahir daidai da maganar da za ta motsa sha'awa tsakaninka da matarka ba a yadda ku yi ba, ballantana kuma tattaɓa jikin juna dan motsa sha'awa. Wannan bai halatta ba. To haka nan a lokacin da ake tsaka da aikin hajji, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. In ana aikin hajji ma baka da yadda ka iya, ba za ka yi kwarkwasa ba tsakaninka da matarka. Shi kan wannan ko da rana ko da dare a lokacin aikin hajji, sai dai in kun fita daga harami, ma'ana sai dai in kun yi da aikin ku. To da haka Ubangiji subhanahu wataala anan kamar yana gaya mana ne cewa da rana fa a hirɗinku kar ku kusanci matayenku, kusanci na sha'awa, kusanci na jima'i, kusanci na motsa sha'awa, ko da da magana ce kuwa. To amma duk da haka ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sumbanci iyalansa da rana a watan azumi. Aisha ta ce kana yuqabbilu wa huwa sa'im wa kana amlakakum li irbihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan sumbanci iyalansa da rana yana azumi, amma fa ku sani ya fi ku mallakar sha'awar kansa da kansa. To da wannan ne malamai suka ce iya sumbanta ba laifi bane dan mai gida yayi da matarsa ko da da rana ne cikin watan azumi, amma dai ayi taka tsantsan, kada a wuce haka. Wasu malaman fiqh suka ce ya danganta da halin namijin. Akwai mutumin da yake da sha'awa a kusa kusa, da haka iya sumbantar tana iya kai shi ga wani abu ya fita daga cikinsa, to wannan sumbantar ma ba zai ba. Amma wanda ba haka ba, to babu laifi dan ya sumbanci matarsa da rana a watan azumi. Kuma wannan ya daɗa fassara kalmar rafafu ɗin ba tana nufin kawai taɓa jiki ba ko sumbanta ba, a'a, tana nufin abin da ya wuce haka. Domin gashi Qur'ani ya ce kar a yi wannan, annabi kuma yana yin wancan, kaga ya nuna wancan ɗin daban, wannan ɗin daban. Da haka Ubangiji ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. Malai ce bi ma'anal ifda, kalmar rafasu anan akwai malaman da suka fassara ta da cewa shine saduwa da iyali. Sai aka yi kinaya anan aka ce arrafasu ana nufin aljima'u, al-ifda'u. Wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza kenan. Malai ce bil jima'i, ta hanyar jima'i, wa huwa wannan zance naskhun, shafewa ne lima kana fi sadaril islami, dangane da abin da ya kasance a farkon musulunci, min taharimihi wa taharimil akli wa shurbi, na haramta shi da aka yi kwata-kwata da kuma haramta ci da sha ba da salatul isha, bayan sallar isha. A da farkon azumi, farkon shar'anta azumi, bai halatta ba ko cikin dare mutum ya sadu da matarsa. Gane ko? To amma daga baya sai Allah ya ɗauke wannan haramcin, yace da daddare ba laifi bane, tun daga faduwar rana har hudowar alfijir za ku iya ci gaba da cin abinci, za kuma ku iya saduwa da iyali. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kamar yadda zai zo a nan gaba. Da haka al-Imam Ibn Kasir yace hadhihi rukhsatun, wannan sauƙi ne da rahusa min Allah ta'ala, daga Allah mai girma da buwaya, lil muslimina, ga musulmai, wa raf'un lima kana alaihi al-amru fi ibtida'i al-islam, kuma canjawa ne na abin da al'amarin ya kasance da a farkon musulunci. Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, domin idan ɗayan su ya buɗe baki a farkon musulunci, al'amarin ya kasance inna ma yahillu lahu al-aklu wa shurbu wal jima'u ila salati al-isha, kawai abin da ya halatta gare shi ya ci ya sha daga faduwar rana zuwa kawai lokacin sallar isha, aw ya nama qabla zalika, ko kuma in yayi bacci to magana ta kare. Fa mata nama, duk lokacin da mutum yayi bacci, aw sallal isha, ko ya sallar isha, to haruma alaihi da'am wa sharab wal jima'u ila al-lailatil qabila. Daga nan kuma in ya farka ba ci ba sha har sai wani daren ya sake kewayowa.
Fawajadu min zalika mashaqqatan kabira, sai wannan yasa sahabbai suna shiga wahala mai tsanani. Mutum zaka ga cikin dare kuma yana jin yunwa tun alfijir bai keto ba, ko wani ya farka cikin dare kuma ya ji yana sha'awar ya sadu da iyali. To duk sai aka hana su wannan, kuma sai sa suka shiga kunci. To da haka daga baya sai Allah ya yaye musu. Ibn Kasir ya ce wa rafasu huna huwa aljima'u, kalmar rafasu a nan abin da ake nufi da ita shine jima'i. Qala Ibn Abbas wa Ata wa Mujahid, Ibn Abbas da Ata'u Ibn Abi Rabah da Mujahid ibn Jabr da haka suka faɗa, wa Sa'id ibn Jubair wa Dawus wa Salim ibn Abdullah wa Amr ibn Dinar wal Hasan wa Qatada. Duk waɗannan sahabban da tabi'ai haka suka fassara ar-rafasu da cewa shine aljima'u. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya canja wannan hukunci da wani ya sauƙaƙa, kamar yadda za mu ji a gaba, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Daman manufar Allah shine ya sauƙaƙa muku, ba manufarsa shine ya tsananta muku ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Kullum abin da Allah yake so shine ya sauƙaƙa muku al'amura, domin ya san ya halicci dan adam da rauni. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Duk mutumin da kaga yana shan wahala da sunan addini, ko jahili ko mai son zuciya, baka da buƙatar dan zaka yi zikiri sai kayi gumi. In kaga kana gumi kana zikiri, ɗayan biyu ne, ko jahilci ko son zuciya, ko duka biyun. Duk mutumin da a madadin ya shiga masallaci ya tankwashe kafa ya zauna a natse ya yi zikirinsa, sai ya fita rana yana ta tika tsalle, wa ya ja mar? Shi ya jawo kansa, ba wanda ya ja masa, ba shari'a ce ta sa shi ba. Duk mutumin da a madadin ya tafi Zaria a mota ko a keke ko a babur sai ya tafi a ƙasa, wa ya ja mar? Kansa, ba Allah ne ya dora masa ba. Duk mutumin da a madadin ya sa farar riga sai ya sa baka, sauro ya ta cizon sa, wa ya ja mar? Kansa. Ba ruwan Allah, duk waɗannan ku kuka jawo kanku. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Sai Allah ya ce hunna libasul lakum, su matan naku tufafi ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma kuma din tufafi ne a gare su. Mala ya ce kinayatun an ta'anuqihima aw ihtiyaji kullin minhuma ila sahibihi. Wannan kalmar ta cewa ku tufafin matan ku ne, su ma tufafin ku ne, alkunya ce, sakayan zance ne. Kamar Allah yana so ya ce maka ne dole kana buƙatar mace, ita ma dole tana buƙatar namiji. Irin buƙatar da kake da shi na tufafi, dan adam zai rayu babu tufafi inda yana da hankali? Dole sai da tufafi. To yadda dole ne dan adam ba zai rayu ba sai da tufafi, to haka dole namiji ba zai rayu ba sai da mace, dole mace ba za ta rayu ba sai da ba namiji. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka ce a Allah yana so ya nuna muku ne ku ne masu rufe asirin junanku, ku kuka fi sanin kawukanku. Ba wanda ya san mutum a duniya kamar matarsa, kamar yadda ba wanda ya san mace a duniya kamar wa mijinta. Wasu iyaye zaka ga wani lokaci suna kuskure, sai miji ya kawo musu ƙara sai su ce su ƴarsu ba haka take ba. Ya za ku san ba haka take ba? Ai ku iyayenta ne, ba mazanta ba ne na aure. Shi ne mijinta, shi yafi kowa saninta. Suka ce domin kamar ɗan adam ne, ba wanda ya kai tufafinsa saninsa. Yanzu da riga tana magana aka ce rigarka ta faɗi waye kai, to sai ka yi mamaki yadda za ta suranta ka ciki da waje. Wani abin a jikinka kai baka san shi ba, amma rigarka ta san shi. Domin ɗan adam baya ganin bayansa, amma riga fa har bayanka tana gani, ita ta rufe maka bayanka. To sannan a lokaci guda malamai suka ce abin da ake so a ce miji ya suturta matarsa, mace ta suturta mijinta, irin yadda tufafi ke suturta mai su ta hanyar rufe dukkan wani aibinsa. Yanzu idan kana da wani tabo a jikinka ba za a gani ba, saboda me? Rigarka ta rufe. To haka miji zai iya zamowa yana da wani aibi a jikinsa, to ke matarsa in kin sani ki rufe. Matarka za ta zamo tana da wani aibi ba wanda ya sani a duniya, kai miji in ka sani kai me? Ka rufe. Duk mijin da kaga ya fito yana tona asirin matarsa, to ba mijin ƙwarai ba ne. Duk matar da ta fito tana tona asirin mijinta ba matar ƙwarai bace. Matar Annabi Ismail ta farko, rashin rufe asirin miji ne yasa Annabi Ibrahim ya ce ya sake ta. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Bayan Annabi Ibrahim ya kai Annabi Ismail da mahaifiyarsa Maka ya aje su, bai sake ziyartar su ba tun Ismail yana tsumman goyo, sai da Ismail ya girma har yayi aure, sannan Allah ya ce je ka duba su. Ya zo ya kawo musu ziyara, da ya zo ya taran Maka ta zama gari, an yi gine-gine, kuma ba tare da kwatance ba ya gane gidan ɗansa.
Kai tsaye ya tafi gidan. Yayi sallama, matar gidan ta fito. Lokacin shi Ismail baya nan, ya tafi sana'arsa, shi kuma mafarauci ne. Matar tana fitowa, Annabi Ibrahim ya ce ina mai gidan? Ta ce baya nan. Ina ya tafi? Ya tafi sana'a. Me sana'arsa? Mafarauci ne. To ya rayuwar gidan? Ta ce kai to wallahi dai ba daɗi kaza, tai ta faɗan matsaloli. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ba komai, idan mai gidan ya dawo ki ce ana gaishe shi, amma ki ce ya canja kyauran ƙofar gidansa. Ismail ya dawo, ko tunawa ba ta yi mata gaya masa ba, shi ne ya gano. Ka san idan mace ballagaza ce, sai a kawo maka bil ɗin wuta ka dawo tayar, bata san bata aje maka ba, sai ranar da ƴan NEPA suka yanke ka zo za ka yi faɗa, ta ce au wallahi sun bayar tuntuni. Ko a turo yara da takardar biyan kuɗin makaranta ba za ta gaya ma ba, sai an koro su ka taho za ka yi faɗa, ta ce wallahi an turo da shi ni ma na manta. Wannan alama ce ta ballagazan mace. Ai zaman ki a gida ba zama ne kawai nake ci tuwo ki kwanta ba, duk wani abin da ya shafi gidan ki wakilci miji lokacin da baya nan. Yasa manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma sai an tambaye ta. To ita matar Annabi Isma'il ta ma manta an yi bako, shi Isma'il ne yayi tsinkaye ya ce ba mi bako ba ko, tace au an koyi bako, to waye? Tace wani dattijo ne mai kama kaza mai kama kaza. Sai ce to me ya ce da ke? Tace ya tambaye ni kai, na ce baka nan, sana'arka na faɗa, ya muke rayuwa din na faɗa. Sai ce to ya ban miki wani sako? Tace ya bari, ya ce in ce da kai gayyir atabata babika, ka canja kyauran ƙofar gidanka. Sai ce to fa kin san waye kyauran ƙofar gidan? Tace a'a. Yace ke ce. Ma'ana ya ce in sake ki. Domin ka gane duk kyauran da zaka sa wa ƙofar gidanka, duk electric shock da zaka sa, duk CCTV da zaka sa, duk buzu dan agada da zaka kawo ya gadi, in macen gidan bata tsare gidan ba wallahi ba zai tsare ba. Mata nawa suke ba maza hijabi su yi shigan mata su zo su wuce buzu, su wuce CCTV, su wuce ƙofa, su shiga gidan a yi ta'addanci. To da haka mace ita ce security farko na gida. In bata tsare gidan ba, ba wani tsaro a gida. Da shine Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ba burgewa ba ne lokacin da kake hira da abokanka kai ta faɗar halin matar kamar kyau, ba burgewa bace. Kamar kanka kake tonawa asiri, kamar kanka kake wulakantawa. Ba burgewa bace a lokacin da kike hira da sauran mutane ki rinka faɗar sirrin mijinki. Kaga dai a nan matar Annabi Ismail wai wa ta gaya wa halin gidan? Mahaifinsa. Amma mahaifin ya ce a canja ta, saboda ki gane har iyayen mahaifinki akwai sirrin da bai kamata su sani na gida ba, ballantana naki iyayen, ballantana ƙawaye. Amma matan yau sun zama ballagazai, ƙawaye ma suna gaya musu sirrin shimfiɗa. Ƙawaye. An taɓa samun wata mata a garin nan, suna zaman gidan haya su biyu, maza biyu mabambanta da matansu biyu. Matan suke hira tsakaninsu, wannan ta ce ai mijinta yana da ƙoƙari, waccan ta ce ai mijinta bai da ƙoƙari, suna nufin wai a wajen saduwa aure. A ƙarshe sai da aka kama matar ɗayan ta nemi ɗayan, saboda matarsa ta gaya mata ai ni mijina jarumi ne kaza kaza. Da aka bi diddigi sai aka gano ai matarsa ce take ba ta labari, ita kuma ta sha alwashin sai ta neme shi da fasikanci. To da haka mata ai hatara, maza ma ai hatara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namijin da yake faɗar sirrin matarsa, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, da duk matar da take faɗan sirrin mijinta, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, kamar shedanu ne, kamar dabbobi ne, bunsuru da akuya ne a titi ma sai ya faɗa mata da saduwa. To ke ku a matsayin ki na mace an suturta ki, an mutunta ki, an yi ki mai hankali, an yi ki mutum, an yi miki gida, an yi miki ɗaki har da bedroom, amma duk abin da ya faru a can kuma kin kawo shi titi. To me bambancin ki da akuya? Da haka mi hattara. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su matayenku tufafinku ne, kuma din tufafinsu ne. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce alimallahu, Allah ya sani, annakum cewa ku kuntum kun kasance takhtanuna anfusakum, kuna ha'intar kawukanku da kawukanku. Ai takununa anfusakum, kuna ha'intar kanku da kanku, bihamliha ma la tastati'u, da dorawa kawukan naku abin da ba za su iya ba, min tarkibtigha'in limardatillahi, na bijirewa neman yardar Allah. To tare da haka fataba alaikum, sai Allah ya yafe muku. To wannan ayar alimallahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaikum, Malamai suka ce tana da sanadin sauka. Sanadin saukarta kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, Ibn Kasir ya ce wa lafzul Bukhari ha huna min dariqi Abi Ishaq sami'tu al-Barra. Lafazin Bukhari anan shine kamar yadda yazo ta hanyar Abu Ishaq yace naji Barra'u dan Azib kala yace lamma nazala sawmu Ramadana, yayin da azumin watan Ramadana ya sauka, ma'ana ayoyin da suke magana a kansa suka sauka, kanu la yaqrabuna an-nisaa Ramadana kullahu. Sahabbai a farkon shari'a ba sa saduwa da mata a cikin watan Ramadana gabaki ɗayansa, ko da dare ko da rana. Wa kana rijalun yakhununa anfusahum, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai sai suke sadadawa cikin dare ba wanda ya sani, sai su je su sadu da matansu. To shine fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, alimallahu, Allah ya san annakum, cewa ku kuntum taftanuna anfusakum, kuna yaudara kanku da kanku. Domin duk wanda ya aikata wani abu yana ganin wai a ɓoye, shi a tunaninsa kamar wasu ba su sani ba, to Allah ya sani. Da haka in kana tunanin yaudara kai, domin yaudara shine kai abu a ɓoye saɓanin na bayyane, to shi Allah ba a yaudararsa, ba a ɓoye masa. Wala yaktumuna Allah hadisa. Da haka Allah ba a ɓoye masa zance, Allah ba a yaudararsa. Duk abin da ka ɓoye shi ya sani. Da haka in ka ɓoye kanka ka ɓoyewa, in kana ganin yaudara kai kanka ka yaudara, shi Allah ba a yaudararsa. Shi Allah ba kaman mutum bane, mutum dan uwanka shi kake iya yaudara, shi kake iya ɓoyewa abu, amma shi Allah ba a ɓoye masa. To shine yace na san kuna haƙinta kawukanku da kawukanku, to amma duk da haka kuma na yafe muku. Kaga wannan ayar ma tana cikin al-mansukh an-nasikhat, ma'ana ayoyin da suka shafa waɗansu ayoyin sun shafe hukuncin farko na me na da ba a saduwa da mata cikin watan azumi, yanzu kuwa sai suka halatta a sadu da matan cikin azumi. Kaga kenan sun shafa hukuncin farko, wanda a Qur'ani akwai irin haka da yawa. Duk da shi cewa ba a saduwa da matan bai zo ba a Qur'anance, amma shafe shin kuma ya zo me a Qur'anance. Da haka shi wancan mansuhu al-hukmu ne, an gane ko? Wanda ya shafe shin shine wannan, domin nasku yana da anwa. Akwai ayar da an shafe hukuncinta amma ana karanta ta, akwai ayar da an shafe karanta ta amma hukuncinta yana nan, akwai ayar da an shafa hukuncinta kuma daman ba a karanta ta, ma'ana babu ita a rubuce a Qur'ani. To wannan tana daga cikin irin wannan. Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya ce an Ibn Abbas daga Abdullahi dan Abbas qala yace kana almuslimuna fi shahri ramadana, musulmai sun kasance a farko a watan Ramadana, idza sallu al-isha, in suka yi sallar isha, haruma alaihim nisa'u, mata sun haramta gare su, wadda amu, abinci ma ya haramta gare su, ila misliha min alqabilati, sai kuma washe gari in dare ya sake kewayewa. Thumma inna unasan min almuslimina, to amma sai waɗansu mutane daga cikin musulmai asabu minan nisa'i, sai suka koma suna saduwa da mata cikin dare ba wanda ya sani, wadda kuma sukan ci abinci cikin dare ba wanda ya sani, fi sha ramadana, a watan ramadana, ba'da isha, bayan an yi sallar isha. Daga cikin irin waɗannan mutanen minhum Umar ibn al-Khattab, akwai sayyidina Umar. Fa shakau zalika ila rasulillah, bayan sun aikata laifin to sai kuma imani ya zo musu, sai kuma suka kai kansu da kansu ƙara wajen annabi. To shine fa anzalallahu ta'ala, nan take sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. To da wannan ne malamai suka ce ashe zunubi ana kiransa da suna khiyana, ha'inci. Yin abin da Allah baya so ana kiransa da suna me? Khiyana, ha'inci. To amma ha'incin nawa? Na kai da kai, ba ha'inci na Allah ba. Akwai ha'inci na tsakanin mutum da mutum, akwai kuma ha'inci na kai da kai. Ha'inci na kai da kai shine aikata sako. Amma shi ko Allah ba a ha'inta sa subhanahu wataala. Amma dan adam yana iya ha'intar dan adam dan uwansa kuma.